To, assalamu alaikum, sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja, shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna, kuma ɗan gwagwarmaya, kuma ɗan siyasa, kuma mai so ya ga gwamnatin Malam Dr. Uba Sani ta ci nasara daga sama har ƙasa.
To Alai Jamilu, a jiya ne aka waye garin cewa mutane ta sama ta ƙasa da fifin al'umma da kowace kusurwa a nan jihar Kaduna domin karɓan tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya, wato Comrade Shehu Sani, da ya shigo jam'iyyar APC. Sai da kuma a hannu guda an ji wasu 'yan jam'iyyar APC irin su Jisambo suna cewa ba sa marhaban da shigowar Comrade wannan jam'iyya.
To a Malam Aliyu, ai halin mutum jarin shi, ko ba haka bane? Shi dai mai girma Kwamar Shehu Sani jiya ai an gwadawa ake, an gwada an gani. Shi Jisambo ai kaman Kwamar Shehu Sani, ai shi ɗaukan mara sani ne, shi mai kara da kiyashi ne, daga mara sani sai wawa sai wanda kaddara ta kawo, shi kadai yake rayuwa da Jisambo. Jisamban nan idan shi wani abu ne, idan yana da amfani a siyasa, duk jihar Kaduna ba dan local government ɗin da baka gani ba. To shi layin su ɗaya da kuma Shehu Sani, ƙarancin amfani ya hana a nemai, saboda bai da abin da zai iya yi a siyasa, bai iya sawa ko cikin layin su, bai iya sawa, bai iya hanawa, bai iya komai in ban da wannan hassada da bakin ciki da yawo na tsegumi. Duk inda ka ga Jisamba ya zauna wani zai zaga. Wallahi na gaya maka, duk wanda ya san Jisambo, in dai aka ga kana yawo da shi, kai ma akwai makin ɗin da ake ma. Dubi, ya zo ya samu ɗan Barna cikin jama'a, ya zo ya raba shi da jama'a, ya kaɗaitar da shi. Shi da kanshi Kwamar Shehu Sani, abin da ya dawo da shi jam'iyyar APC a yanzu, wallahi jama'a da ka je wajen baka ji ana "Kacece mu, kacece mu" ba, me ceto suke ce mai, "Kwamar zo ka cece mu", saboda irin ɗaukan nauyi da ragama da bugun gaba a ba da saƙon al'umma duk Najeriya na maka kullu kulliya. A yanzu dai wanda suke raye ba wanda ya isa ya kai wannan saƙon irin mai girma Kwamar Shehu Sani. Shi kuma Kwamar Shehu Sani fa, duk rashin kunya ka, duk zaran ka, haifaffen tsakiyar Tudun Wada ne, shi ɗan Tudun Wada ne, kusan layin su ɗaya da shi Jisambo da kaji yana wannan magana. Saboda rashin amfanin Jisambo shi ya sa ka ba a gayyatai ba. Shi Jisamban nan, ka taɓa ganin wani ɗan siyasa ko a unguwarsu in ana magana siyasa ba a sa shi? Da ka ga Jisamba da ɗan siyasa, wallahi baƙo ne wanda bai san kowa ba ne. Duk wanda ya san al'umma wallahi ba zai rayu da Jisamba ba. Ka duba ka ga abin da ya ma mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Dr. Uba Sani, irin cin zarafi gaba gaban ina gaba gaban mai shi waye makaryaci wanda zai zo yana wai shi Uba Sanin nan fa da hankalin shi. Uba Sanin nan, ni nan da kake gani, in ba dan Allah ya hana tonan asiri ba, akwai maganganun da bai kamata mutum ya ji ba ne, saboda wannan magana ta rediyo ce, akwai iya inda za ta iya zuwa. Ina so in gaya maka, in ba dan Uba Sani mai kau da kai ba ne, mai yafiya, har abada da ba zai so wannan mutumin ba. Me bai faɗa ba a kansa? Yau ba almajirin gidansa ba ne, dangantaka yake ta nema ya jona kanshi da malam. A cikin maganganun da ya ba ya ce idan aka ce wai an ba Kwamar Shehu Sani ya dawo yana neman waje, su za su bar jam'iyyar APC. To kai Jisan ba waye kai a jam'iyyar APC? Kai kadai kake ba kanka girma a Kaduna, wallahi kai kadai. Da an yi magana sai ka ce wai za ka yi gorin gari, kai ɗan sarki ne. Ba wani ɗan sarki maroƙi din Najeriya, ba mu san wani ɗan sarki maroƙi ɗan bambaɗanci ba a Najeriya kakaf. Kuma duk abin da kake yawo na tallar sharri, ka yi shi nan, ka yi shi nan, shi yake koma maka, shi yake kome maka.
Ba ganin gyara kayan ka ne.
Idan gyara shi ya gyara nashi kayan, wai wanda nashi suka lalace kayan wa zai gyara? Ina so in gaya maka Aliyu, wallahi idan hassada ta yawa ido baya gani. Yanzu dai har duniya ta ƙare, idan Kwamar Shehu Sani ya dawo, Jisan jaje za a mai, saboda tozarci ya kama shi. In ko shi Jisan ya zama Kwamar Shehu Sani, duk danginsu da sarakunan da kowa sai an zo ana mai munna dan ya ci gaba. Saboda haka Kwamar Shehu Sani ba layin a Jisan ba ne. Shi Jisambo wallahi da rayuwa ce yake yi cikin zulumi, cikin tashin hankali, cikin baƙin ciki, ta hassada da rashin natsuwa. Kuma har yau ilimin da yake cewa yana da shi bai taɓa yi mishi amfani ba. A kullum idan ya zo zai yi magana zai ce zai je zai yi gorin gari. To me gare ka cikin Kaduna? Kai ko Jisambo da kake ta magana, ku haifaffun Kaduna, kakanka na ko miliyan ne ko na ɗari nawa ne, tun lokacin annabawa kuke, baka mallaki komai ba a cikin gari sai surutun banza. Abinci ma, ranar da muka yi taro a Gwamnan House ya ce duk wata.
Sai gwamnan jihar Kaduna ya bashi 2 miliyan saboda ya sa wasu mutanen gwamnati su fasata, su ce ba a kula da su, su bari su zo su yi faɗa. A ranar ma sai da ɗan Barna ya ce mai ko tiyoban nan ni na ɗinka mai shi. Ya ce kaga wannan tiyoban na babban riga. Ɗan Barnan da muka koma gefe ya ce mun ko wannan tiyobo wallahi ni na ɗinka mai shi. Na ce mai ɗan Barna, kai kana cikin mutane, mutane na ganin ka da daraja, ai ta yawon tallar sharri da kai. Ai ta yawon a ce ma wani ɗan Nijar, a ce wani kaza, duk abin da za ka faɗa kai bai ƙara maka girma, shi kuma wanda ka faɗa bai rage mishi ko. Ai kana so ka yi abin da zai riƙa amfanin ka ne. Jisambo, a siyasa ya kamata ka wuce nan. Sharrukan nan ka ƙulla, an tsallake ka ƙulla, kai ka riƙa zuwa kana kirawo Ɗan Bilki Kwamanda daga Kano, ka zo ka riƙa gaya mai abin da zai faɗa ma mai girma gwamna, kana tunanin za a samu wani abu. Kuka zo kuka shirya fim, aka ce a bugi Ɗan Bilki Kwamanda saboda a ce wai ya riƙa faɗa ana cewa mai girma gwamna ne ya sa aka bugai, kuma kai ka zo kai sambo, kai ka zo kai sambo na cewa wai bari ka dawo da shi ya zama cikin mutanen da suke yaɗa ma mai girma gwamna manufa. Duk an bakka da wannan, ka ce kai ne miwa, aka ce maka miwa, ka ce kai ne elder, aka ce maka elder, ka ce kai ne media consultants, aka ce maka an bakka da media consultants. Har yau ka ki zaman lafiya. Duk mukamin da ka nema saboda a zauna lafiya sai a je ka je ka riƙe, amma mukamin ba wanda yake iya ciyar da kai har yanzu yawon sharri da yaɗa sharri kake yi. Kuma mai girma Kumar Shehu Sani, muna so mu gaya maka wallahi Kumar Shehu Sani gaba za a yi. In kuma kana ina nan, ni na san da yadda tunda baka da kunya, muna nan zaka ji ka zo rediyo kana yaban shi, kana ya taimaka maka, tunda dai har baka ji kunya Malam Dr. Uba Sani baka dawo kana roƙon shi har kana so ya maka wani abu. Mun san in Allah ya so ya yarda duk wanda ka zaga sai yayi gaba, kai sai kayo baya. Ai a zage-zagen nan da kake na neman mukaman mutane, ko shi ya ishe ka aya. Mai girma Malam Dr. Uba Sani ya ɗau mukami ya ba ɗan ɗan mai gidan shi, aminin shi Malam Nasiru Ahmed Rufai, kai ta rigima. Yanzu shi Bello yana can meye yana reps, Allah ya taimake shi, kai kana nan ka ci gaba da surutu. Ya ɗauka mukami ya ba Akitat Abubakar, ka ce mukamin Akitat ba, yanzu gashi nan yaron DG ne, kai har yanzu baka wuce surutu da cacan baki da zagin mutane ba. Ya kamata ka gane shi sharri fa wallahi kare ne mai shi yake bi.